Ina sauraron ki.
Allah ya gafarta malam.
Tam.
Na zo ne da bukatata.
Ta.
Abubuwa na ne gabaki ɗaya bana gane su.
Wane iri?
Na riƙe kuɗi. Na riƙe manya-manyan motoci.
Tam.
Amma yanzu komai ya yi kasa.
Ke 'yar kasuwa ce?
Malam, ai abin da ya fi kasuwan ma ni yanzu haka nake so in zama.
Wai da kuɗaɗen duk da kika samu ta hanyar wa kika samu? Kasuwanci kike ko kuma a'a? Menene? Menene? Saboda mu san ta inda za mu kama miki.
A daina tone-tone. Ka san an ce idan ana sallah ba a magana.
To idan kika ɓoye mana ma za ki ɓoye wa mutanen ɓoye ne, sai mu ba da labarin ki gabaki ɗaya. A'a. Na tambaye ki na ce kuɗin 'yar kasuwa ce ke da kika ce kin yi motoci da yawa. 'Yar kasuwa ce ke ko 'yar siyasa ce ke ko mai, a ina kika samu kuɗin? Kar ki ɓoye min komai. Ba na son ɓoye-ɓoye, dan idan kika ɓoɓɓoye mana wani abu idan muka binciko ba za mu yi miki aikin ba. Ki fito ki gaya min gaskiya. Kin ce kin yi motoci, kin yi wane ne, kin yi gidaje, kin samu kuɗi, kuma yanzu abubuwan babu. A kasuwa kika samu kuɗin ko kuma a yaya? 'Yar siyasa ce ke komai?
To, malam. Ni dai ba 'yar kasuwa ba.
Ta.
Maza suke bani kuɗi.
Iye.
Na samu kuɗi da maza sosai.
To.
To yanzu abubuwan ne suka ɗan lalace, shin nace to ban na zo na same ka.
Sa za ki tiri-tiri kike. Eh, ɓoye mun za a yi?
Haka ne malam.
Ɗan tiri-tiri ce ke.
Haka ne.
To yanzu me kike so a yi?
Allah ya maka albarka. Ni yanzu connection ma da nake so.
Ta. Ta.
Ba ta nan gida ba, ni ta Abuja nake so.
Ta.
So nake kai min hanyar da zan samu haɗu da manya-manyan jigajigan 'yan siyasa nan da masu kuɗi. Wanda idan suka gani duk wanda na buɗe baki ne mishi magana, kawai kuɗi ne zai ringa zuwa.
Ina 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 Turadu. Tirmizi. Awali. Rabi'u. Hamisu. Dangalaga. Kapsal. Olu. Iliya. Ɗan Isiya. Hamu. Ayagi. Kwanan jaba Amariya ‘yan kura.
Wannan jaba kuma?
Aikinki ne ko aikinmu? Ba na son karambani. Aikin da za a yi naki da yawa ya babban aiki ne. Za a zub da jini.
Jini?
Eh.
Amma dai jinin dai ba da ba dai ko?
Yo aljanu ne za su yi da jininki. Za a yanka kada. Eh.
To, malam, kada kuma.
Kin yi sallar la'asar ne?
Malam ban yi ba, ka san yanayin mu mata.
Yanayin me? Wai yanayin me wai?
Ka san mu mata dai da ɗan yanayi.
Ah, na gane. Ta'ada. Ta'ada.
Haka ne.
Al'ada. Al'ajabi. Waske. To abin da muke so da ke. Idan Allah ya nuna mana sanda kika zama daidai, za ki zo sai mu gaya miki sharaɗai. Amma a sharaɗin aikinmu akwai kwana.
Kwana?
Eh. Ba so kike yi duk wani babba a ƙasar nan idan kika yi mai magana ya baki kuɗi ba?
Kwarai da gaske.
Ko ba shine tunaninki ba?
Shi kenan in zan samu wannan kuɗin mako don kuɗi a jini ko kowane mota ma da ta fito yayi a ce ni ina hawa ni wallahi ina so.
To yanzu ke yanzu saboda Allah da Annabi ki mota kusan shida ko bakwai yanzu babu ko guda ɗaya. Ai kya tuhumi kanki.
Kuma dai
Wallahi kya tuhumi kanki.
To aiki ne wanda aka yi min a baya.
Yanzu da ta akai ku tsaya akan tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ku ga abin yayi muku nisa. Kuma gashi nan kullun rayuwar tafiya take daɗa yi.
To dai ni A taimaka.
Dan mu muka ga abin da muka gani. Mu muka ga abin da muka gani. Muna gani, muna ji kuma muna gani, muna kuma saurare. Saboda haka ki tashi ki tafi. Idan kika zama daidai sai ki zo. Aljanu su gaya miki sharaɗi.
To shi kenan.
Ba dai duniya ba ce?
Ba damuwa.
Za ki samu.
Ba damuwa, malam.
Sai ku je.
Na gode. Na gode.
Wai jigajigai take. Za ki samu jigajigai. In dai za ku yi ta haka. Ku yi ta haka. Ku yi ta haka. Ba ruwanku. Ba tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kawai ke dai ki samu kuɗi. A gun manya-manyan jigajigai ai ta haka. Ana ba ku kuɗi. To ai rayuwar taku ku ba kwa tausayin kanku. Wallahi ina tausaya muku, ina tausaya wa al'ummar mu, ina tausaya wa kaina ni ma. A ce kawai rayuwa kuɗi kawai aka sa gaba. Ke ba wani abu kike siyarwa ba, a'a, kawai ai ta ai ta ai ta ai ta ai ta wallahi. Yawwa malama, ina sauraron ki, me yake tafa da ke?
Wallahi malam, abubuwan ne da yadda dama.
To.
Miji gare ni kuma da abokiyar zama. Kuma gashi dukkaninmu ba wanda ya haihu daga ni har ita.
Haka ne?
Eh. Kuma gashi ya tara abin duniya.
Mijin naku?
Eh wallahi. To kuma malam, haihuwa nake nema.
To yanzu kin ce ya tara abin duniya.
Eh malam.
To abin duniya kike so ko kuma shi kike so?
Wallahi malam, ni na fi hangen ma abin duniya.
Ku samu kuɗi.
Eh.
Ki haihu gado. To ai ba wanda ya san gawa fari sai Allah. Wannan rikicin mata yana damuna akan rikicin nan naku akan uwa. Kuma ba da manufa ba. Ku samu ƴaƴa ko ta kaka ne. Shi yasa ake ta haihuwar ƴaƴan marasa albarka, ƴan banza. Sun yawa yanzu gashi nan.
Malam.
Ana ta haihuwar tsinannu. Ka rasa wanda zaka tsinewa albarka ma yanzu. Wallahi saboda mai babu manufa.
Malam ɗan tsaya dan Allah.
A kwance da kika ganni?
A'a, to ai ka saurara, sai faɗa kake, sai faɗa kake.
Ni nake yi? Ni nake yi? Kin kuma tunzura su sun ɗaga murya, ni nake yi? Ba ni nake magana ba, mutanen ne, sibil kyakkyau ne. Da ƴar Madabo.
To yanzu dai tsaya su ƴar Madabo. Yanzu so nake malam, ya za a yi ni na haihu? Ita ba ma sai ta haihun ba. Ni ɗin dai in haihu.
To ai ba wanda ya isa ya hana Allah ikonsa. Ko akwai?
Babu. Amma
wa man qadara Allah haqqa qadari. Iye? Ina zuwa. Kai! Ba ƙaramin mai kuɗi ba ne wannan mijin naku ko?
Sosai malam, sosai, iya da kuɗi.
A kwari yake ko?
A'a. Man fetur, ƴan mai ne.
Ina zuwa, ba sai kin mun bayani ba. Ai na ga maiko. Da na zana sai na ga maiko. Ina cikin zanen shine sai na ga maiko. Maiko. Akwai mai ma ya fito mana a wajen ma mai ma ma'i ba ma'i mai. A Fatakwat yake ko? Hawa'i, Nari, Nisa'i, Kalido. To abinda muke da buƙata a nan shine harka sai an ratse.
To malam, ratsewa kuma daman ta nawa? Ai duk wanda ya zo.
Dama a ratsen kike.
Eh.
Na gode. Ba ruwanki da lahira.
A to malam, lahira ba sai an mutu ba. Tun na ga dai lahira sai an mutu, kuma yanzu da ranmu.
Ta ba kya buƙatar nasara. Nasarawa. Gawuna. Yanzu abin da suka yi mana bayani, sai aljanu sun baki tsimi.
Malam, aljanu kuma?
Eh mana, ai zuwa zaki nan aiki ki kwan.
In kwana?
Eh.
Kai. Kai.
To tashi ki ban.
A'a, wani irin tashi in baka ku?
Ba aikin ba ne ya nuna mana zaki mun faɗa? Dan na ce zaki kwana a gona zaki kwan? Me nake buƙata a wajenki? Me zaki mun? Ba mutanen ba ne suke buƙatar kwana?
Kin isa ni wani abu a wajena?
A malam, ba dai mutane ba, aljanu. Ai ku su ku mu da ni da kai mu ne mutane.
To ba a jikina suke ba?
Au to yanzu kai
Da kike yin wannan magana ai suna jikina.
To.
Da abin da na yi uwa su suka yi.
To.
Kuma shaida za ki zo ki kayan tsari, ba zan aikin ba.
Ya haƙuri malam, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba zan ba.
Ya haƙuri malam, duk abin da kake so
In na yi shege.
Malam, duk abin da kake so zan baka in dai buƙata ta za ta biya.
Amma kuma muna magana ta mutunci da ke, za ki sa ni a gaba hakki ne mun magana?
To ya haƙuri, ya haƙuri malam. Allah ya huci zuciya.
Ba haihuwa kike so ba?
Haihuwa kwa nake so.
Mijinku ne ba shi da kwan haihuwa. Juyi ne. Akwai mace juya, shi kuma juyi, juyi. Kin gane? Bayan mace juya shi kuma juyi.
To.
Juyayye ne.
Shi mijin
Dan iska ba? Kuma shi ya ja babarsa ce ta ja matsala ita ta ba ta son ya haihu da duk matan da za a yi, saboda ita ma mai son abin duniya ce, saboda in ya mutu ta ci gado uwar. Gayi nan kuma irin abin da ake gudu, ta mutu ta baki.
Ai shi ne.
Ta baku da masifa. Ƙarshe yanzu idan ya je ya riga ya mutu, ba ƴan uwansa su za a ba har su za a raba ba, tunda ba yi da 'ya'ya. Ƙarshe da ƙyar zaki tsira da tumuni ba. Tumuni. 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 To ki bari ai aiki kina ta wannan abubuwan.
To ai
za a sa miki kwan.
To.
In dai kika shekara baki haihu ba, ki zazzagi iyayena.
A'a malam, ba ma sai an kai ta da haka ba.
To sono ana zagin nasu, zagi yana ƙari ne?
Ba ma sai an kai
Da yana ƙari da bai fito uwa kowa da uba. Ba na gudun a zagen. Duk mutumin da zai zagan ai kai ma zagagge ne. Me za a yi?
Wannan jarababban malami.
Ki taho min da rigarsa.
To daman ko ya ɗinka wata sabuwar riga, ina ga ko sawarsa ɗaya.
To ba ran da ya sa ya dawo ita muke so.
To shi kenan.
Ki duk dabarar da zaki ki kawo mana rigar da ya sa ranar.
Ai kuwa ina Zan kawo.
Da ita za a yi aikin. Yawwa. Ki taho min da bokicin roba.
To. To sai an jima.
In ban jima ba kashe ni zaki. Kuma ba na son barbada. Aikin nan yana da buƙatar sirri. Ta san haihuwa ba manufa. Shi yasa kuke ta haihuwar ƴaƴayen ƴan banza ga su nan. To ba manufa mai kyau. Ga yaran ɓannan bala'i. Wai haihuwa haihuwa haihuwa. Ko ta ina. Mai gadi ma ku je ku sadaukar mar da kanku saboda bala'in neman haihuwa. Ba za ku nemi komai Allah ya muku magani ba. Mai gadin gidan ma sai ka ji ta ce ila in Alhaji ya fita ka zo. Mai gadi fa dan bala'i. Sai ta je ta sadaukan masa da temporary.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu
akan batun zaluncin da aka mana. Yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a bamu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwachan Travel and Tours.
Address is located at Number 515 Ƙorafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك.
Yawwa, alhamdulillah malam. Na ji daɗin ganin ka.
To alhamdulillah.
Ai abin da yake tafa da ni, na je gida aka ce min baka nan.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu na to hanya sai Allah ya haɗa mu da kai.
Alhamdulillah Malam Salisu, lafiya?
Akwai abin da yake faruwa. Wallahi wani bawan Allah ne ya zo, wai shi malamin mata.
Malamin mata?
Eh, suna shiga suna ɗan karɓar wasu abubuwa. To gaskiyar magana abun akwai matsala. Malam, yanzu don girman Allah kuna nan kuna wannan unguwar wannan abun yake faruwa ba tare da kun ɗau mataki ba.
Wallahi Malam Salisu, yanzun nan da kake ban labari na san wannan matsala. Ta yaya dattawan unguwa da manyanmu da ƙanananmu muna wannan unguwar mai albarka a ce wai wannan abu yana, wallahi al'azimu ban sani, amma kuma ka kyauta. Malam Salisu, wato abin da yake burge ni, Alhaji Musa na Annabi kakanka, ka san ƙarƙashin turmin dakan tilawa allo a gabar suka yi karatu da kakana, kuma shi ke gaya min wannan abin da zan gaya ma. Al'umma idan suka taru, la babu wani alkhairi a zamantakewar sai su dai su umarni da kyakkyawan aiki. Amma tambarin da na baka Malam Salisu shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adaful iman. Sadiqul masduq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ga wani mummunan abu yana so ya kyamaci abin, to ya gyara abin nan da bakinsa, ma'ana ije yi wa'azi. Ko kuma ya gyara da hannunsa idan na kawarwa ne daga kan hanya. Idan abin ya gagara sai ya kyamaci abin a cikin zuciyarsa. Wannan shine mafi raunin imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiyar magana, gaskiyar magana a ɗau mataki. Ka zo mu je da ni da kai yanzu mu ma shaggen duka. Mu ma shaggen duka, mu ɗebo masa 'yan kwamiti ko da 'yan sanda. Ya daina gani.
Malam Salisu, ai ya haƙuri, in rai ya ɓaci kar hankali ya gushe. Ba a tsaida gaskiya da bakin bindiga, kuma ba a ɓarna da ainihin ɓarna.
Yana bibiyar matan mutane, yana zuwa yana yin wasu abubuwa da suka saba addinin musulunci.
To kai ya haƙuri, kai ya haƙuri, tsaya daidai inda kake Malam Salisu. Insha Allahu na yi ma alƙawari, ni zan je har gidan malamin mata, na gaya mar Allah, na gaya mar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah. Idan gidansa ne, to alhamdulillah.
In ma gidansa ne, ai sai a samo mai siye ya siya ya tashi ya bar unguwar. Haba!
Man Salisu, ayi haƙuri. Ina
Ya dinga bin 'ya'yan mutane wai shi malamin mata, ka zo mu je mu maganin sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mu je mu ɗauki sanduna mu dukan tsiya mu gudu mu bar ƙasar.
To Man Salisu, babu komai. Yanzu dai na gode. Zan ƙarasa gida. Insha Allahu daga nan zan je ne masa nasiha. Kuma idan rai ya ɓaci, ai hankali babu.
Malam, a ɗau mataki, malam.
Matakin kenan za a mar nasiha. Malam Salisu, tun ɗazu sai maimaita abu guda kake. A yi haƙuri. Insha Allahu zan je na samu malam mata, in Allah yarda zai anshi nasiha.
Mutakar in ya so ma da abin da zai faru ya faru.
Ya haƙuri Malam Salisu, sai maimaita abu ɗaya.
Haba.
Malamin mata.
Wa ya gaya maka ina ba na wa maza aiki? Wa ya baka dama ka shigo nan? Ba a shigo min, namiji ba ya shigo min cikin gidan nan, na gaya ma. Menene? Taimako kake ne ko me?
Malamin mata kake ko malamin shedanu? Ittaqillah haisu ma kunt. Ba wani abu ya kawo ni nan gidan ba, ba kuma hayagaga da harguwa nake so. Dan Allah ba na aran hankalinka mai magana a hankali.
Daga nan na kada na hau da kake ce mun in maka magana a hankali, a na kada nake ko bori kaga ina?
Mu al'ulama'u ne warasatul anbiya.
Ta.
Su malamai magada annabawa ne.
Ta.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa Tunda kai makwabcina ne, yana cewa la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu wani alkhairin zamantakewar da za ku yi kaf a duniya, in ji Allah, sai dai kai umarni da kyakkyawan aiki ko hani da mummuna ko gyara tsakanin mutane guda biyu. Na zo nan ne da in ma hani da mummuna. Wannan aikin da kake, wallahi al'azim, ba aikin sunna ba ne.
A'a, a'a, a'a. Aikin me to? In ba aikin me?
Baɗala ce da takabburanci da ƙaryar aljanu. Ba abin da za ka iya min, kuma ƙarerayi da kake wa mata ka wawantar da ƙwaƙwalansu. Dan Allah malamin mata, ka ji tsoron Allah. Idan ƙanwarka ce ko yayarka ko ‘yarka ko kakarka ko babarka, abin da kake kwana da su kake yi musu, dan Allah za ka ji daɗi?
Na kwana da wa?
Ka san fa illar zina.
A'a, ina zuwa shine kace na kwana da wa?
To matan nan da suke zuwa ai kwana kake da su.
To tsakanin ka rantse min da girman Qur'ani, tunda kai ka zo kai min wa'azi, ka zo ka ci mutunci na. Ka zo ka ci mutunci na. Kaf unguwar nan ba wanda ya taba shigowa cikin nan gurin, saboda harkar ku daban, harkata daban, ba na shiga harkar kowa. Kuma duk mutumin da ya shiga harkata wallahi ba zai ji da daɗi ba. Wallahi da ƙyar zaka kai magariba. Billahi lazi ba za ka yi magariba ba.
Ni rayuwa Ni rayuwata a hannun Allah jalla jalaluhu.
Lafiya kalau. Ni kuma ta hannun ka take.
Ka ji tsoron Allah. Yau ina Lata da Uzza, ina Manata salisatal ukhra, ina Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasra, ina Hubal, manyan gumaka da aka yi a ainihin Ka'aba, ina Fir'auna, ina Kan'ana, ina Hamana, ina Jaluta, ina Namaruzu, ina Fir'auna, duk ba sa nan. Ka ji tsoron Allah.
To dan Allah ina da magana da kai, duk na ji bayanin ka, na gode, Allah ya saka da alkhairi, na ji duk kana bayanin bassa nan. To dan Allah dan Annabi ni ma gani da ni ma bana nan, bana nan, ɗauke ni.
Ai wanda ya ɗauke su Allah ne, sarki As-Samadu. Kuma idan lokacin ka yayi, la yu'akhiru sa'ata wa la yustaqdimun.
Kai dan Allah in lokacin ne, dan Allah ka tsaya ka ki tafiya.
Ni dole ne.
Ka cije kai haka.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Dan haka wallahi ka ji tsoron Allah.
Da ba a nuna ni. Ba a nuna ni.
Ina haɗa ka da girman Allah.
Kafi ni
Ba nuna ka nake ba, yanzu carban nan da ka yarda.
Da. Don fara
Bindigan jifan shedan ka yadda.
Jifan ka kenan.
Ni ne shedan ɗin?
Kai ne shedan.
To bara na gaya maka wani nassi da yake cewa.
Wallahi za su tashi.
A Riyadu Salihina, Feji na farko, yana cewa inna lillahi ibadin quddina dallaqu dunya wa khaful fitina nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan wa takhazu sahibul a'mal fiha sufuna.
Zan tashi.
Ina hada ka da girman Allah da isbiru wa sabiru wa rabi'u fasbir wa ma sabruka illa billah innama yuwaffa as-sabiruna ajruhum bighairi hisab fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum fasbir sabran jamila inna Allaha ma'as sabirin. Ka hakurkurta da zuciyanka, ka ji tsoron Allah. Wannan aljannin da kace sun hak sun girman da carbi, to Allah ya ci ka ci sa'ar ainihin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban zo dan ne rigima da kai ba ko ba na faɗa, amma wallahi wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji ko baka ji ba? Ko sai na ma ruqiyya?
Wallahi sun ce in baka fita ba wallahi za su ci mutuncinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba sa so.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba sa so, ba sa so.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والله
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. كشرو.
Kai ma kai shiru. Kai ma kai shiru. Qul du'ullaha aw du'ur Rahman.
Daman ka sani kake ga sani ga shagala.
Wala tajhar bi salatika wala
Allahu akbar. Allah ya sa ya shirya. Jama'a, alhamdulillah. Malamin mata ya shirya. Malamin mata ya shirya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa kabbiru takbira. Inna lillahi wa inna, yanzu da haka za mu rabu. A'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka.
Ku je gidan gwamnati. Kun zo duk kun tafi, kun je kun tare a gidan gwamnati. Sai mu za ku zo ku yi wa wa'azi. Kun fi kowa kan gaba. Ku zo ku yi ta kafirtar da mutane. Ku menene ku? Ku menene ku? Ku je a tar inna rididi. Duk gwamnan da bai baku kuɗi ba, ranar Juma'a ya shiga uku a huɗu barsa. Sai kun gama cimar mutunci kun ce zalunci yake. Duk wanda ya baku kuɗi kuma ku ce mutumin kirki ne. Duk ba haka aka yi ba, aka tafi rada kuka je kuka yi musulun musulun. To yanzu sai kuma mu ga me za ku yi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu sai mu ga me za ku yi.
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai, ga Indiya, da akwai Qatar, hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA, IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Haji Kam, daura da Kwastan Bare.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijalai.